Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barkanmu da sake sada da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda yake zo muku a wannan tasha tako Alwilaya TV Hausa, wanda Ashak Abubakar Idris yake gabatar mana, mai suna Gidan Zahra ko kuma matsayi da makami na gidan Zahra salamullahi alaiha. Akar makalla, salamullahi alaika.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala
To malam, muna muku barka da isuwa.
Sannan kuma nan ma muna muku barka da isuwa.
To masu kallo, muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shirin kamar yadda kuka gani, cikin hikima ta Allah ya ba malam ikon halartawa. Abu na gaba wanda za mu tafi, mun shi yadda Malam Azam Maki da ya gabata ya kawo mana dangane da yadda aka samu karo dangane da hadisi na cewa an toshe ƙofofi na shiga masallaci kenan, sai dai ƙofa ta Imam Ali, kuma sai ga wata rawa ita ma tana cewa sai dai ƙofa ta Abubakar. To za mu tafi ci gaba da shi wannan bahasi ɗin insha Allah, da fatan ba a manta ba kuma za a biyo mu insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku.
Sannan kuma.
To akar makalla, zama da ya gabata kun taɓo mana dangane da wannan bahasi dangane da abin da ya shafi toshe ƙofofi. Amma kawo cewa tambayar da aka yi cewa shin shi gidan khalifa na farko wato Abubakar yana kusa ga masallaci ne ko kuma kamar yadda zama ya gabata cewa lalle ba makwabcin masallaci na manzo ba ne kenan. To abin da ma za mu zo mu ji, shin menene ko akwai kuma abin da malamai suka ce dangane da shi wannan hadisi na toshe ƙofofi ɗinnan cewa kan Abubakar ne ko kan Umar ɗin, kan Imam Ali ne alayhi salam, insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Da farko muna miƙa saƙon ta'aziyarmu ga manzan tsira, manzan rahama, mahaifi ga Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, da imma baki ɗaya da sauran maraji'u da sauran malamanmu da ma masu kallonmu duka. Muna miƙa saƙon ta'aziyarmu da alhini na wannan waƙa da ta faru, wanda na rashin ita Sayyida Zahra sakamakon wasu waƙi'o'i da suka faru a rayuwanta, wanda wannan yasa ya yi dalilin komawarta zuwa ga Allah. To Malam Abdullahi, dangane da bahasinmu da muke yi akan wato gidan Sayyida Zahra alaihi salatu wassalam, wanda mun yi zamammaki da yawa a baya dangane da shi falala na wannan gida ɗin da kuma daraja da yake da ita, tun daga wajen muminai da wajen manzan tsira da ma wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wanda mun kawo ayoyi da yawa waɗanda suka yi bayanin gida ɗin, kuma mun kawo hadisai waɗanda suka yi bayanin darajar gidan da kuma ma wasu abubuwa, wasu hawadis, abubuwa da suka auku a wannan gidajen, waɗanda duka suna nuni zuwa ga darajar shi da falalar shi. A bahasin da ya gabata mun tsaya ne akan hadisin nan da yake nuni akan cewa a lokacin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kafin yaƙin wato Uhud, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wataran ya ba da umarni kan cewa dukkanin sahabban da suke da gida wanda yake kewaye ko gefen masallacin Annabi, wanda suke da ƙofofi, ta hanyar wannan ƙofofin suke shiga cikin masallaci, ya ba da umarnin da a rufe waɗannan ƙofofi ɗin in ban da ƙofar gidan Imam Ali alaihi salatu wassalam da Sayyida Zahra.
Wanda bayan mun yi bincike akan wannan hadisi ɗin, sai ya zama mun ce akwai kuma wani hadisin da 'yan uwanmu ahli sunna suke cewa shi ma gidan Khalifa Abubakar yana da irin wannan falala ɗin. Wato kaman ba wai gidan Imam Ali ba ne kawai yake da wannan falala ɗin, hatta gidan Khalifa Abubakar yana da shi. Shi ma irin nafsin wannan waƙan ta auku na cewa a rufe ƙofofi a bar ta Khalifa Abubakar. Sannan muka bujiro da hadisan da suka kawo, muka ce Sahihul Bukhari ne kawai ya ambaci wannan hadisin da Muslim su ne suka ambaci waɗannan hadisan, kuma aka kawo hadisai mabambanta. Wani hadisin ya zo da lafazin albab, wato ƙofa. Wani hadisin kuma ya zo da lafazin alkhauka, wanda kuma muka yi bincike a wajen malamai mai ake nufi da khauka, muka samu tafsiri kusan guda biyar. Wasu su ce ƙaramar ƙofa, wasu su ce ƙofa cikin ƙofa, wasu su ce wato huda, wasu su ce window, wasu kuma su ce wato wata 'yar ƙofa ce wadda take a bayan ɗaki. Wanda daga ƙarshe muka ce ba mu iya samun matsaya ɗaya da malamai suka tsaya akan wannan ma'ana ɗin ba. Iya hallin da wasu suka yi ta ƙoƙari wajen su haɗa ruwayoyin guda biyu, sun riƙa cewa ne lafuzza ne waɗanda suke guda biyu suna ba da ma'ana guda ɗaya. Ƙofa da alkhauka ma'anar shi ɗaya. Wanda muka ce hatta wannan rashin ba da tafsiri ko bayani guda ɗaya na wannan kalma ɗin yana sa mu yi shakku akan wannan hadisi ɗin. Wanda daga ƙarshe muka ce da za mu sallama ma min babin jadal, mu ce haka ne, a ajiye wannan gefe. To kuma an muka raja a shi hadisi ɗin, hadisan dukansu za mu ga akwai daɗi da ƙari a tattare da su. Wani hadisin za ka ga an yanke shi an sa shi a babi guda, kamar wanda yake cewa law kuntu muttakhidan khalila lattakhastu Ababakar. An kawo shi a babi daban wanda babu wannan ƙarin na a rufe ƙofofi in banda ƙofar Khalifa Abubakar. A wani babin kuma an kawo shi sai aka yi mai wannan ƙarin, wanda duka dai a ciki mun yi ƙoƙarin mun nuna ba mu tun daga farkon binciken har kawowa yau ba mu amfani da wani littafi guda ɗaya na Shi'a ba wajen kafa hujja ko kafa dalili a kai. Duka waɗannan ƙari da ragin da kaiwa da komowa da duk malamai suka yi a dangane da wannan a cikin manya-manyan littattafan su ne, ba ma wai waɗanda suke ƙanana ba. Sai muka zo muka ce akwai mulahazoji hatta na lugga ta fuskacin yare na Larabci, wanda in ka kalli hadisin da kyau, wato bai kamata a ce wanda ke jin ko wanda ba Balarabe ba wanda ya koya a ce yakan kasa bambance nan Ababakar zai ce ko nan Abubakar zai ce. Wannan harafin ya kamata a ƙara shi ko bai kamata a ƙara shi ba. Muka ƙara cewa magana a Larabci kowa zai iya yin kuskure a yayin da yake magana saboda tatbiki ne na ƙa'idoji. To amma a yayin rubutu sai ya bi hannun malamai, ya bi shi ma mai rubutu ya karanta ya ƙara karantawa, a yi ta haƙiƙi. Bai kamata a samu irin waɗannan ƙarin da rage ba da kuma matsaloli na luga a cikin waɗannan hadisai. A nan muka kwana dangane da cewa to yanzu hadisai guda biyu mun samu. Ɗaya hadisin da yake nuna cewa wannan waƙiyar da ta faru na kulle gida gidan Imam Ali ne. Hadisi na biyu suka kawo suka ce ba gidan Imam Ali ba ne, ko kuma suke cewa wasunsu in suka insafi sai su ce ai waƙi'a guda biyu ce, bayan ta Imam Ali ta Khalifa Abubakar ma ta auku. Har muka kawo cikin maganan muka ce to wanne ya fara aukuwa? Tarihi ya tabbatar cewa na Imam Ali ya tabbata ne tun farko-farkon hijira. Sannan ma ammin manzan Allah yana a raye, wato Hamza. Har shi ma a ƙissa ɗin ake cewa bayan an kulle ya tafi zuwa ga manzan Allah yana kuka, wanda za mu kawo shi a nan gaba hadisin. Ya ce a taimaka a bar ƙofar shi a buɗe kaza kaza da dai sauran kisoshi wanda hawa suke cewa wasu ma sun riƙa cewa ya za a yi A bar ta Imam Ali, ya kalli kusanci ne. To in ma ya kalli kusanci, ai ammin shi ya fi shi kusanci da Imam Ali. Me yasa aka kulle hatta ammin shi? Muka kana a waɗannan bayanai. Yanzu ga ruwayoyi guda biyu, amma hangansu da rijalinsu sun sahaha duka ɗin waɗannan ruwayoyi ɗin. To ya za a samu ruwayoyi guda biyu su yi karo, kuma dukkansu suna batun aiki ne, ba wai magana ba? Ƙilan a magana za a iya a nakalto a samu ishtibahi ko wani abu, amma kowanne ana cewa manzon Allah ya yi aiki. Kai ba ma haka ba, aiki ne ake nakaltowa, aikin da ya faru a tarihi. Aiki bai yiwuwa a ce an samu ishtibahi wajen nakalto shi ko wani makamantansu. To mu dawo kan tambayan ku. Wannan kaman takaicewa ne ga mai sauraro ko mai kallo, kulasa na abin da zaune-zaunen da suka gabata don ya san ina muka dosa. Dangane da malamai, maganganun da suka yi akan ita wannan ruwaya ko wannan ruwayoyi guda biyu, dangane da cewa hadisin Imam Ali ingantacce ne ko ba ingantacce ba ne, dukkan malamansu waɗanda manyansu sun ce wannan hadisi ingantacce ne. Ingantacce ne.
Bai da ƙura.
Bai da ƙura a kan shi, sanadin shi lafiya lau yake. Wanda idan muka koma muka duba littafin nan na Fathul Bari, ya yi bayani da dukkan ma'anar bayani dangane da waɗannan matsaloli ɗin matsala, wanda a ciki yake cewa bayan ya kawo ruwayoyin kusan guda shida dangane da gidan Khalifa Abubakar da wannan waƙiyar da ta faru, sai ya yi ta'aliki yake cewa wannan hadisi ɗin na gidan Khalifa Abubakar, to akwai wani hadisin kuma wanda yake yin magana irin nafsin wannan magana ɗin. Sai ya kawo hadisin gidan Imam Ali. Wato bayan ya ɗauke su a kan waɗannan ruwayoyin ingantattu ne, sai ya ishara
tun ko ɗaya.
Ruwayoyi ne ya bujuro da su guda shida kusan a jere. To da yake sharhi ne dama na littafin Sahihul Bukhari shi Ibn Hajar al-Asqalani yayi, sai yake cewa to bayan waɗannan hadisan da na bujuro da su, to akwai wani hadisin da yake irin wannan magana, kuma yana magana ne akan Imam Ali. Sai ya fara bayani nan da tafsiran da malamai suka yi wajen jam'in waɗannan ruwayoyi ɗin. A gaba za mu ji ya suka yi jam'in su, shin wajen jam'in sun samu taufiƙin wajen haɗa su ko ɗaya suka zaɓa suka kora ɗaya, a gaba zai zo. Ya ci gaba da cewa shi wannan hadisi na kulla ƙofofin Imam Ali, ƙofofin gidajen dukkanin sahabbai in banda gidan Imam Ali, wasu malaman sun yi ƙoƙarin yin ɗa'ani ga wannan hadisin.
Suka.
Suka. Kai ba ma haka ba, Ibn al-Jauzi a cikin littafin shi ya ce wannan hadisin na kulle ƙofofi in banda ƙofar gidan Imam Ali yana daga cikin hadisan da aka yi ƙago su, wato mawdu'at. Wanda kuma ga nafsin malaman su Sahihul Bukhari da sauran suna cewa hadisi ne sahihi, amma shi ya ce a'a, da lafazin ma rafida, ya ce yana daga cikin hadisan da rafida suka yi wada'i.
To suka shigo cikin Sahihul Bukhari kenan.
Suka ahsantum malam. Idan ma za su yi wada'i, ai ya kamata su yi shi a cikin littattafansu. Me ya kawo su su yi shi a cikin littafin Sahihul Bukhari?
Gaskiya.
Sai yake ce musu, ya ba su jawabi. Shi Ibn Hajar al-Asqalani, wanda muka ce shi ma malamin sunna ne, yake cewa wannan kuskure ne, kuskure ne faɗin wannan maganan, kuskure ne. Da lafazi ma yake cewa khata'un, yake ittahamu ar-rafidata bi wad'il hadisi, wato tuhumar 'yan Shi'a da cewa sun yi wada'in wannan hadisi din khata'un, wato kuskure ne, shasi'an, Ko kuma afwan, shani'an, kuskure ne wanda yake makuran kuskure a tuhumi 'yan Shi'a da cewa wannan hadisin kago shi suka.
Ya Allah.
Sannan a cikin bayanan shi ya kawo cewa to muƙaddara ma wannan hadisin, mu kawar da duk wannan maganganun na ruwaya shi za'ifa ce ko kuma maudu'i ne ko wani abu. To Hadisin saboda yawan ruwaito shi da aka yi da kuma binciken da yake cewa hadisi ne wanda sashen shi zai iya ƙarfafa sashen shi, sai ya zama an inganta shi. Wato in aka bibiyi hadisan da suka zo akan falalar gida ɗin da wannan waƙiyar da ta faru, in aka tattara hadisin aka ƙara wani ya ƙara ƙara ma wani ƙarfi, sai a iya tabbatar da wannan waƙi'an lallai ta tabbata, kuma ta tabbata dangane da Imam Ali ne, kuma gidan Imam Ali ne aka bari. Duka waɗannan maganganun wani zai iya cewa kawai faɗi nike yi, ba wai akwai su ba ne. Sai mun taho da littafin sai mu karanto, ko da ba duka ba, mu ishara akan waɗannan nukuɗoɗi guda hudun da ya ambata. Na farko cewa hadisin nan na Imam Ali ruwatin ɗin shi thuqat ne. Na biyu cewa wannan hadisin na Abubakar akwai kuma wani wanda yake kishiyanta shi. Sannan na uku cewa wannan hadisan wasu sashinsu suna ƙarfafa sashinsu, sai ya zama hadisin ya zama ingance, wato na ingantacce na Imam Ali kenan hadisin. Na huɗu kuma tuhumar da wannan malami ɗin Ibn al-Jauzi yayi akan cewa wannan hadisin an yi wada'in shi ne, an ƙago shi ne aka sa shi, shi ma yayi ishara duka waɗannan matsaloli. Mu koma cikin littafin shi Fathul Bari ɗin bisharhi Sahihul Bukhari a cikin juz'i na 7 shafi na 16. Bayan ya kawo dukkan waɗannan ƙadiyoyi ɗin, sai yake cewa tambihun, wato nusarwa ko kuma mulahaza. Ja'a fi saddil abwab allati hawla al-masjid ahadithun yukhalifu zahiruha hadis al-bab. Waɗanda wannan hadisan zahirinsu, wasu hadisai sun zo waɗanda zahirin waɗannan hadisan suna saba ma hadisin da ya bujuro da su, waɗanda muka ce ya fara kawo su ne dangane da kulla ƙofofi da barin ƙofan Khalifa Abubakar. Sai ishara ya ce minha, daga cikin wannan hadisai ɗin, hadisu Sa'ad bin Abi Waqas ƙala, yana cewa amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi bi saddil abwabi ash-shari'a fil masjidi wa tarka babi Ali. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya umarce mu da kulla dukkanin ƙofofi waɗanda suke bi ko suke shigowa, ake bi ta hanyar su a shigo masallaci, an banda ƙofar gidan Imam Ali. Bayan ya gama magana, wa akhrajahu Ahmad wa Nisa'i wa isnaduhu qawi. Wato wannan hadisin waɗanda daga cikin waɗanda suka fitar da shi Ahmad, Musnad Ahmad bin Hanbal da kuma An-Nisa'i. Sannan kuma ya ƙara cewa isnadin shi ma mai ƙarfi ne. Ya ƙara sakowa ƙasa, ya ƙara koro bayanai, ya ƙara jaddadawa, ya ƙara cewa
wannan to don ƙara fito da bayanan.
Don ƙara fito da bayanai, kai ba ma bayanai ba, wani hadisin ya ƙara kawowa. Da ya ƙara kawo shi sai yake cewa akhrajahuma Ahmad wa Nisa'i wa rijaluhuma thuqatun. Wato duka hadisai guda biyan da ya kawo waɗanda suke kishiyantan hadisin Khalifa Abubakar, dukkanin hadisan an ciro su a cikin Musnad Ahmad da kuma littafin Sunanin Nisa'i, kuma ruwat ɗin waɗannan hadisai ɗin thuqat ne. Wannan mu'ajjiye shi gefe. Sannan magana shi da yake cewa waɗannan hadisan wasunsu suna ƙara ma wasunsu ƙarfi, wanda duk ɗaliban ilimi da malaman na sani masu ta haƙiƙi da masu bincike akan hadisai akan samu irin wannan matsala ɗin. Rijalu ƙilan su kawo batun cewa hadisi da'ifi ne. To amma malaman ilimin hadisi ba, wato na dirayan hadisi da ma'anan hadisi, bayan sun karanci sanadin sai su ce to in muka kalli wannan ruwayoyi ɗin tarun su, wasunsu suna ƙarfafa wasunsu. Don haka kasancewan wani rawi an yi ɗa'anin shi da saboda ƙilan wata maslaha ko don a kada hadisin, zai iya yiwa ma'anan hadisin su ƙarfafi juna ya zama an inganta shi.
Na'am. Bai hana.
Bai hana karɓan hadisi ɗin.
Na'am.
Ahsantu. Sai yake cewa Wa hazihi al-ahadisu yuqawwi ba'daha ba'da.
Na'am.
Waɗannan hadisai ɗin da na bujurar da su, wasunsu suna ƙarfafa wasunsu. Wa kullu turuqi minha salihun lil ihtijaj fadlan an majmu'iha. Wato dukkanin waɗannan hadisan ɗayansu bayan ɗayansu kowanne yana da ƙabiliya, yana da ƙarfin da zai iya tabbatar da wannan matsala ɗin cewa ta auku. Kai ba ma haka ba, da za mu tattaro su gabaki ɗayansu za su iya tabbatar da cewa wannan waƙi'an da aka ruwaito cewa an kulle dukkanin ƙofofi in banda ƙofar gidan Imam Ali ya tabbata.
Na'am.
Sannan in muka je a wannan a shafi na 16 kenan. In muka tsallako a cikin shafi na 17 inda ya yi ishara zuwa ga cewa waɗanda suka tuhumi 'yan shi'a da cewa wannan hadisin na kulle ƙofofi in banda ƙofar Imam Ali sun ƙirƙire shi ne sun sa shi a cikin littattafai, har cikin littattafan ma 'yan sunna, tunda ai ba mu ba shi'an ba ne suka ɗauka suka rubuta, su suka rubuta, su suka ruwaito suka sa a littattafansu.
To. Ya sun tsallaka. Tsallaka to. Ƙwarai. Lalle ba su gane ba ne can da ko koya ne aka yi.
Ko ba su yi ta haƙiƙi ba ne, ko ba su fahimci hadisan sun ci karo da juna ba ne suka kawo su a cikin dukkanin, musamman Sahihul Bukhari.
Eh. Lalle. Sosai gaskiya.
Afwan, Sahihul Bukhari shi ya kawo na Abubakar ne kawai. Musamman Sunan Tirmidhi ya kawo dukkanin hadisan ne a babuka mabambanta, duka guda biyu, da na Imam Ali da kuma na Khalifa Abubakar.
Diban guda biyu. Khalifa na farko.
Bayan ya naƙalto magana sai ya ce wa akhta'a fi zalika khata'an shani'an, wato tuhumar da suka yi ma 'yan shi'a akan wannan wada'i din, wannan kuskure ne, kuskure ne wanda yake ƙarara a bayyana ba a iya goge shi.
To.
Fa innahu salaka fi zalika raddal ahadith sahiha bitawahhumihi al-mawdu'a.
Na'am.
Haƙiƙa shi wannan Ibn al-Jauzi da ya faɗi wannan magana ɗin ya shiga wani aiki ne na yin raddin hadisan da suke ingantattu ta hanyar kawai wani wahami, waham, waɗanda suka karanta ilimin mantiki, in aka ce waham abu ne khiyal ne, wato bai ma yi kusa da zama gaskiya ba, da haka ya kira shi da shi, ba shi da gaskiya haƙiƙa ta kusa ko ta nesa.
Ba dalili, eh. Ba shi da haƙiƙanci.
Ya ce ya shiga cikin bayanin naƙadin wasu hadisai ne waɗanda suke ingantattu ne kawai da mujarradin wani wahami da yake da shi. Ma annal jam'a bainal qadiyataini mumkinun, tare da cewa shi a ganin shi, wato shi a mahangan Ibn Hajar al-Asqalani, dukkan hadisan guda biyu za a iya haɗa su.
Na'am. Eh. Na'am.
Wato kamar yadda ran nan malam haku kai mana ishara akan cewa idan hadisai guda biyu suka ci karo da juna akwai yanda ake yi a hallale su.
Saka, eh.
To shi ma nan sai ishara ya ce dukkanin waɗannan hadisai ɗin guda biyu ingantattu bai kamata ya naƙadinsu ba ko ya yi suka akan cewa wasu suka ƙage su. Yana da wata hanya da zai iya a haɗa hadisai ɗin, wanda a ƙara dubawa, a bi matsaloli, a bi ƙa'idojin da malaman ilmin usul na sunna da shi'a suka ajiye.
Ƙwarai. Za a koma a auna. A ƙara duba. Na'am. Ƙwarai.
Amma ajiye ƙa'idojin malaman usul na shi'a, a tsaya a kalli ƙa'idojin malaman ilimin usul, wanda in aka samu dukan hadisai ko ta'arudi na hadisai da istilahin su, cin karo da juna, to wani ƙa'idoji ne za a bi wajen a iya magance a gane wa haƙiƙanin gaskiya ne.
Wato karo kenan. Na'am. Ƙwarai.
Wannan shine a taƙaice dangane da wannan tambaya da kuka yi malam.
Na'am. Ahsantum malam. Malam muna godiya sosai kuma gashi ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
To malam,
Insha Allah da fatan za ku ɗan sarara mun dawo insha Allah sai a ɗora.
insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu. Muna fatan za ku biyo mu insha Allah idan mun dawo za mu sake haɗa ku da malam, ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallo mun sake dawowa, muna fatan kuma kun ɗan sarara insha Allah domin ɗora daga inda muka tsaya. To malam sannun ku dai.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Sannan ku malam.
Yauwa. To akramakallah, na'am, abin da za mu so mu tambaya shine Shin dangane da wannan hadisi da ake ta kai komo, wannan su ce ya inganta kuma wannan su ce bai inganta, ko ma wasu su yi suka.
Na'am. Na'am.
Wato dangane da abin da ya shafi cewa ƙofa ta Imam Ali ce aka toshe ko kuma ta sauran,
Wato kaman, na'am, kaman dangane da ruwat kenan ko me marwaita ɗin kenan ko?
ma'ana misali shi wata ce aka bari ko yawwa ruwa ta yawwa. Insha Allah.
To malam, wannan tambaya da kuka yi dangane da shi sanadin hadisi kenan, hadisin da aka ruwaito a cikin Sahihul Bukhari da kuma Musnad na Ahmad bin Hanbal da wasu littattafai ɗin, wanda da biyun nan muka fi dogara a wajen bahasin.
Mhm. Mhm. Mhm.
To me malamai suka faɗi dangane da su marwaita waɗannan marwaita wannan ruwayoyi ɗin?
Mhm.
To lalle akwai maganganu bahasi mai tsawo dangane da binciken ɗaya bayan ɗaya na waɗannan ruwa ɗin, wanda ba za mu kawo su duka ba, za mu taƙaita da wasu daga cikinsu.
To. Mhm.
Ya malaman ilimin rijal ko ilimin da yake bayyana halin rawi wanda ya ruwaito hadisi, ko mutanen da aka bi ta hanya su an ɗin nan aka kai ga zuwa karɓo wannan hadisin, me malamai suka ce dangane da su?
Mhm. Ƙwarai. Mhm. Mhm.
A hakikanin gaskiya, in muka koma a bahasinmu da muka yi dangane da wannan, farko malamai suna cewa wannan hadisin na Ibn Abbas Sahihul Bukhari ne kaɗai ya ruwaito shi.
Ƙwarai. To.
Hususan hadisin, wato hadisin Ibn Abbas, wani rawi bai ruwaito shi ba ban da littafin Sahihul Bukhari.
Na'am.
Kuma a lokaci guda mun yi ishara a baya ko mun yi nuni cewa Bukhari bai ruwaito hadisin Imam Ali ba kwata-kwata, tun daga farkon littafin har ƙarshe mutum ya duba.
Ya Allah. Bai samu haɗuwa da shi ba kenan ko kuma ya abin yake?
Bai samu haɗuwa da shi ba ne, ya ƙi ruwaitowa ne, wannan Allahu alam.
Mm. Allah.
Amma kuma da wannan marubucin wannan littafin na Al-Mustadrak al-Sahihaini da ya ga cewa shi Bukhari da Muslim ba su ruwaito wannan hadisi ɗin ba, musamman Bukhari, sai ya kasance shi ya ce to a bisa sharuɗa da ƙa'idojin da suka ajiye na karɓar ruwaya, wannan hadisin ya kamata a sako shi a ciki.
Mhm. Eh, ƙwarai, ƙwarai. Mhm. Zaka. Mm. Mhm. Eh.
Shi yasa ya rubuto shi cikin wannan littafi nashi
Na'am, na riskarwa ga shi Sahihul Bukhari da Muslim.
na riskarwa na abin da Sahihul Bukhari da Muslim ba su ruwaito ba, shi kuma ya tattara ya ruwaito mana su.
Na'am. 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 Ahsant.
Magana ta farko kenan. Sai magana ta biyu dangane da rawi Abu Wahab.
Mhm. To.
Abu Wahab bin Jarir.
Mhm. Na'am.
Wane ne shi a wajen malaman rijal?
To.
Don mu san in mun karɓi ruwaya daga hannun shi gawa muka karɓa, me halin shi.
An san gawa aka karɓa. Na'am. Mhm.
Malaman rijal suna cewa Yahya ibn Mu'in wannan babban malami ne wanda yake wasaƙawa ko kuma ba ɗaya daga cikin malaman jarhuwar ta'adil ne na ilmin rijal, kuma na ɓangaren 'yan uwanmu Ahlus sunna, wanda yake cewa shi wannan Abu Wahab bin Jarir sunan shi Qutada, sannan kuma da'ifun ne, da lafazin haka ya siffanta shi, wato da'ifun ne, yana da rauni a wajen naƙalin hadisai.
Na'am. Mhm. Na'am. To. To. Na'am. Na'am.
Mu koma zuwa ga malami na biyu, babban malamin su ‘yan uwanmu ‘yan Ahlus sunna, wato wannan malamin wanda da an yi maganan ilmin rijal farko ma mafi yawanci littafin shi ake koma, Az-Zahabi.
Mhm. Na'am. Na'am.
Me ya ce dangane da wannan rawi ɗin?
Eh.
Abin da yake cewa shi wannan rawi ɗin bayan Ibn Mu'in,
Mhm.
Yahya ibn Mu'in ya yi magana akan cewa shi da'ifi ne, sai ya zo ya bashi mafita, sai yake cewa a'a, ai daga baya ya sauya, a ƙarshe-ƙarshen rayuwar shi ya yi ƙarfi.
Mm. To. To. Ya zama ƙauye kenan. Allah gata.
Ala gafarta malam, yake cewa shi Zahabi ɗin, wato baban ya kawo sunan ɗan shi ne, sai ya ce baban shi wannan rawi ɗin tagayyara Qabla mautihi fa hajabahu ibnuhu Wahab.
Mhm. To.
Abin da ya faɗi dangane da shi wannan Abu Wahab ɗin kenan, duk da ya so ya gyara kuma dai ya yi magana akan cewa ga halin shi. Almuhim dai koya akai an yi batun da ba ga halin shi, yau kuma ga halin shi ya canza. Ma'ajja wannan.
Na magana ta malam, abin da aka ce shine aka ce suka da aka ce shi da'ifa ne da farko, ma'ana yana da rauni.
Ahsantum, yana da Illar shi.
Wannan shine illar shi. To daga baya sai aka ce ya canza kenan, Daga baya ya zama mai ƙarfi kenan.
Ya canza. Daga baya ya canza, yanzu zakirar shi tana iya karɓan hadisi ba tare da ishtibahi ba, wanda ba mu son mu buɗe abin ne. Da'ifi, hatta ma'anan lafazin da'ifi a ilmin rijal Me ake nufi da shi?
Me ake nufi? Ƙwarai.
Wasu su ce bai da ƙarfi wajen kiyaye hadisi, wasu su ce kuma a'a, yana da rauni wajen ɗaukar hadisi, ko kuma ƙwaƙwalwar shi na da rauni, ya danganta dai, ko kuma yana ruwaito hadisai masu rauni.
Kiyaye,
Akwai bayanin me ake nufi da da'ifi. Sai mu je wajen rawi na gaba, wato me malamai suka faɗi. In muka koma cikin littafin At-Tahzibul Kamil, At-Tahzibul Kamal, ko kuma ɗayan littafin At-Tahzib, za mu ga me malamai suke cewa dangane da wannan rawi ɗin, shi Ikramata Maula ibn Abbas. Yana daga cikin ruwat ɗin, ko kuma a cikin silsilar sanadin wannan hadisin na cewa wannan waƙa ta faru akan Khalifa Abubakar ne, wannan rawi ɗin Ikramata yana daga cikin sanadin, wato ruwat ɗin sanadin wannan hadisi, suka ruwaito wannan hadisi.
Wanda suka rawaito
Suna cewa ne shi wannan rawi ɗin ya kasance yana ruwaito ruwayoyi ko hadisai daga wajen Khawarij.
Shi wannan wa faɗa?
Shi wannan rawi ɗin. Sannan ba iya wannan ba, ya kasance yana yin kiran, yana kiran mutane, musamman mutanen Afirka, zuwa ga me? Zuwa ga wannan abin da yake, wato malaman da yake karɓan hadisi daga wurin su, su Khawarij ɗin. Wanda matanin yana cewa ne innahu kana yara ra'ayal khawarij, wato ya kasance, afwan, yana da ra'ayoyi irin ra'ayoyin khawarij. Wa kana da'iyatan ilaihi, ya kasance kuma yana yin kira zuwa ga khawarijiyanci. Ban san a Hausa ya za mu ce ma kalmar ba. Yana kira zuwa ga khawarij. Wa qad akhadha kathiruna min ahli Afriqiya ra'ayahu, wato da yawan mutane daga cikin mazauna Afirka sun karɓi ra'ayin shi.
To, banda 'yan Asiya kenan.
Wato tabligin shi ya fi ƙarfi ga Wajen 'yan Afirka dangane da wato Shi tunda yana karɓan, wato yana da ra'ayoyi irin ra'ayoyin khawarij, to sai ya riƙa yin tabligi a can Afirka.
Wajen 'yan Afirka. nan yake samun shiga. A can ɓangaren.
Sannan ya ci gaba da cewa wa kana yat'anu fi din. Shi da kanshi ma ya kasance yana yin ɗa'ani ga addinin musulunci, yana yin suka. Wa yastahzi'u bil ahkam, sannan kuma yana yin istihza'i ilan wasu hukunce hukunce in ba su daidai da ra'ayin shi ba, sai ya riƙa cewa dan me za a ce kaza ko wani abu makamantansu. Wato istihza'i da suka da jan lamba, yin bakin fenti ga hukunce hukuncen shari'a. Faqad naqalu anhu qawlahu, haƙiƙa malamai sun naƙalto daga gare shi maganar da yake cewa innama anzalallahu mutashabihal qur'ani li yadulla bihi.
Ya Allah.
Wato Allah subhanahu wa ta'ala, astaghfirullah, ya saukar da ayoyin mutashabihat ne domin me? Domin ya batar da mutane. Wato kamar yadda muka sani a cikin ilmul ulumul Qur'an akwai ayoyi muhkamat, akwai ayoyi mutashabihat.
To ayoyi muhkamat suna wato musulmai ko mujarradin jin larabci bai iya sa a fahimci mai ayoyin suke nufi, sai an buƙaci tafsirinsu ko bayanin mai suke nufi.
Wato muhakamai kenan kai tsaye ana fahimta su, amma na amma wa'ancan mutashabihai
Muhkamat ana fahimta kai tsaye, ana buƙatan bayani.
yawwa, eh, sai an yi ahsant.
Shi yasa muka ce daga cikin wazifan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine yayi bayanin irin waɗannan ayoyi ɗin na mutashabihat.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Mhm.
To shine yake cewa wato ya suka waɗannan ayoyin sun sauka ne domin a batar da, wa iyazu billah.
Shi kuma sai suka. Inna To ba a so su shirya kenan mutane.
To wannan magana ban san ya za a kai ta ba malam, ina za a ajiye ta?
Wal iyazu billah. Eh, tunda hadafi shine a shiryar da mutane. To yanzu an saukar da wasu kuma dan a ɓatar da mutane, ba a so su fahimta ki.
Ahsantum, a batar da su. Kaga lokaci guda ana naƙadin garadi na aiko annabi kenan.
Wal iyazu billah. Mhm.
Ya ci gaba da cewa wa waƙafa ala babi masjidin nabi, wata ran ya tsaya akan ƙofar masallacin Annabi.
To. Mhm. Mhm.
Waƙala sai ke cewa ma fihi illa khafir.
Ya Allah.
To mutanen da ke zaune a cikin masallaci.
Inna lillahi.
Ala ayyi hal, wannan shine ɗaya daga cikin marwaita ko kuma sunayen rijalin da suka zo a hadisin cewa wannan waƙi'a ɗin na kulle ƙofofi ta kasance ne kawai ga Khalifa Abubakar. Sai mu je na gaba, rawi na gaba, tarjaman da malamai suka yi, malaman jarhuwar ta'adil akan Malik bin Anas, wanda Malik bin Anas yana daga cikin manya-manyan malaman mazhabobi, ko mu ce manya-manyan malaman makaranta Ahlus sunna.
To, na'am.
Me malamai suka ce akan shi? Shi ma yana daga cikin wanda suka ruwaito wannan ruwaya ɗin.
Mhm. Mhm.
Inna ba sai mun mu je zuwa ga muhalli shahid, me suke cewa
Eh, dangane da shi.
dangane da shi.
Mhm.
Sun kawo siffofi mabambanta wanda kowace siffa in za mu kawo ta, za mu kawo cikin wani littafi za a duba a ga abin da muka faɗi haka ne ko ba haka ba ne.
Mhm.
Na farko a cikin littafin nan na Al'ilalu wa Ma'arifatun Rijal
Na'am.
na Ahmad bin Hanbal, a cikin juz'i na 1 shafi na 219, yana cewa ya kasance mudallisi, kana mudallisan, wato ya kasance yana ƙago hadisai da kanshi,
Mhm. Inna lillahi. Yana cire wani abu ya saka wani abu.
ya ƙirƙiro ya sa ko ya rage.
Inna lillahi. La haula.
Wannan shine ake nufi da tadlisi, wato jirkita wani abu ko ta hanyar ƙarawa ko ta hanyar ragewa ko kuma ta hanyar ta da jimla daga nan zuwa ko ahsantum ko lauya ma'ana abu,
Inna. Ɓoyewa. Na. Eh, ƙwarai. A rasa ina aka dosa.
a rasa ina aka dosa.
La haula quwwata.
An yi tadlisi a cikin lamari ɗin.
Mm.
Yake cewa ƙala Abdullahi bin Ahmad sami'tu abi yaqulu lam yasma Malik bin Anas min Bukair bin Abdullah shay'an.
Mhm.
Wato shi wannan rawi ɗin Malik bin Anas bai ji komai ba daga wajen Bukair, wato bai ruwaito wani hadisi, bai ji wani magana dangane da hadisi ba daga wajen Bukair bin Anas.
Mhm.
To amma me, waƙad haddasana Waki'u an Malik an Bukhair bin Abdullah, amma ya ruwaito mana hadisi, haddasana ya ruwaito mana hadisi daga shi wannan Bukair ɗin, amma lokaci guda ake cewa bai ruwaito komai a wajen shi ba.
Mm. Ya Allah. Mhm.
To ya aka yi ruwaito hadisi daga shi Bukair ɗin? Ina ya samu hadisin?
Akwai buƙatar bincike.
Akwai buƙatar bincike.
Mhm.
Sun tabbatar da cewa bai ruwaito hadisi daga gare shi ba, amma cikin littafin shi mun ga cikin hadisan da ya ruwaito ya ce ya ruwaito wani hadisi daga gare shi.
Mhm.
A nan gurin Khatibul Baghdadi, abu na biyu, mu ajiye wancan littafin mu zo wajen Khatibul Baghdadi.
Mhm. To.
Shi ma babban malami ne a wajen ilimin jarh wa ta'dil na ɓangaren yan uwan mu Ahlus sunna.
Mhm. Mhm.
Yake cewa yana magana dangane da shi, shi ma ya ƙara tabbatarwa da cewa mudallis ne da wannan lafazi ɗin, mudallis ne, wato yana yin tadlisi.
Na'am. To. Ya yi ta'akidi akan abin da. Mhm.
Sannan mu koma a cikin littafin Alkifaya fi ilmin ruwaya, shafi na 365.
To.
A nan ba ma iya wai magana akan ya halin shi ya kasance ba, ya yake ƙari ko ragi, a'a, Sun ruwaito cewa ya kasance yana haɗuwa da muluk umara.
To.
Yana da mu'amala da jagorori da masu mulkin wannan zamani ɗin.
Da umara. Da wato sarakuna kenan.
Akwai alaƙa mai ƙarfi a tsakaninsu, wanda yake cewa wa kana Maliku fi gayatul faqr.
To.
Malik a rayuwan shi ya kasance makuran faƙiri ne, talauci, yana tare da talauci, baya da kuɗi.
To.
Wa shidda, yana kuma cikin tsananin na rashi na hali.
Tsanani.
An ruwaito cewa har sai da saboda tsananin talauci ya kai matakin da yake cira katakon ginin gidan shi yana sayarwa, amma sai malamai suka ce daga baya halin shi ya canza, ya samu kuɗi bayan haɗuwar shi mu'amalar shi da Saladin.
To.
Wanda a koma a duba cikin wannan littafin Alkifayatu fi ilmin ruwaya, shafi na 365 za a ga wannan magana.
To.
Rawun da ya kasance an san shi da wannan halin yanzu ya koma aiki ƙarƙashin sulɗa, ƙarƙashin sarki, yana mu'amala da shi, sai aka ga yayi kuɗi lokaci guda.
Ga halin.
Ko ba mu ce komai ba, alamun mai kallo ya akwai alamar tambaya.
Akwai alamar tambaya.
Ya aka ya samu wannan kuɗin? Abu na gaba, siffa ta uku. Ta farko suna cewa yana tadlisi. Na biyu, da faƙiri ne, an waye gari ya zama mai kuɗi.
Na'am.
Siffa ta uku suna cewa ya kasance yana ƙarfafa sulɗan ko sarki wajen zaluntar mutane. Daga cikin abin da yake.
Akwai haɗari.
Wannan za mu same shi Mir'atul Jinan, juz'i na 1, shafi na 375. Matanin ne yana cewa yauman, wata rana, na da munadil hukuma, wato san kira kenan, mai kira na hukuma ya yi kira.
Wato shela kenan.
Allah yuftiyan nasu illa Malik bin Anas wa Ibn Abi Zi'ib. Wato mai kira san kira, an ba san kira umarni ya shiga ya shelanta ma mutane cewa daga yau kar wani malami ya ƙara ba da fatawa an banda Malik bin Anas da shi wannan Ibn Abi Zaib, su kaɗai ne za su iya ba da fatawa.
To.
Kenan yanzu ta kai matakin da malamai ba su iya yin aikinsu sai hukuma ita ce za ta ce ga wajen wanda ya kamata a karɓa, ga wajen wanda ya kamata a karɓa. Wanda bai wafaka da abin da sarakuna suke so ba, to ka a karɓi ruwaya a hannun shi.
Nan ne ƙofofin su kenan.
Nan ne ƙofofin jin hukunce-hukuncen shari'a. In dai kana son ka tsira, to sai ka bi ta hanyar waɗannan ahsantum malam, ƙofofin muluk ta hanyar waɗannan biyun ne kawai za a iya kaiwa a karɓi hukuncin shari'a.
Eh, wannan eh.
Wannan siffa ta nawa kenan? Ta uku kenan. In muka koma cikin Tahzibu Tahzib, shi ma wannan littafi ɗin ya kawo mana bayani dangane da Malik bin Anas.
To. To.
Yake cewa wataran an yi munazara da shi a gaban Harun, sai abokin munazarar shi shine muhallin shahidin, yake cewa haƙiƙa akwai yana yin kuskure, wani lokacin yana yin kuskure, wani lokacin yana yin daidai.
Eh.
Wato wani lokacin yana akan babin hajji ne, aikin hajji suka yi munazara. An san malaman da akan musamman waɗanda suke da alaƙa da hukam, mahukuntan zamanin rana, kawai sai Hakim ya bushe iska ya ce a tattaro mai malamai, zai ƙara tantance su.
To.
Wai malam, wai yanzu wato sarki shine zai tantance malamai.
Allah gafarta malam. Shi ma malamin ne kenan ko ya abin?
Sai ba malami ba ne ba, amma ƙarfi na hannun shi.
To.
Su kuma man sani da ya wasu malaman suka kasance a tarihi.
Eh. Ƙwarai.
Mafi yawanci za ka samu wasu malaman suna kasancewa ƙarƙashin sarakuna ne, sai abin da suke so. To wanda ke ƙarƙashi sarki ko ya faɗi abin da yake so, wani lokacin ba zai faɗe shi ba.
Gaskiya.
Abin da shari'a kai ta ajiye ba abin da yake so ba.
Sosai. Tunda zai duba menene zai faranta mashi wannan sarki.
Dole ya kiyaye wannan.
Tunda yana ƙarƙashin shi.
Kuma tuwon shi na nan malam.
Tunda yana ganin alert.
Yana shigowa.
Yana ganin ratibi kullum yana zuwa duk ƙarshen wata.
Allah gata malam.
Yake cewa a cikin matsalan nan ta hajji da suka yi bincike, suka yi munazara, yake ce mashi lallai wani bin yana kuskure, wani bin yana daidai. Ga matanin, yake cewa nazarahu Umar bin Qais fi shay'in min amril hajj. Wato Umar bin Qais ya yi munazara da Malik bin Anas dangane da matsalan wasu al'amura, dangane da matsalan aikin hajji. Bi hadarati Harun, a gaban shi sarki Harun. Faƙala Umar li Malik.
Wato lokacin Abbasiya ne kenan.
Sai Umar yake ce ma shi Malik ɗin, anta ahyanan tukhti'u wa ahyanan tusibu.
To.
Abinda zai baka mamaki, bayan ya ce mashi kai wani lokacin kana yin daidai, kana faɗi daidai, wani lokacin kuma kana yin ba da fatawa ba daidai ba.
Kuskure.
Me ya kamata ya ba da jawabi? Jawabin da ya ba da shine abin mamaki din.
To.
Sai ya ce kazalikan nasu, haka nan su ma mutane wani lokacin suna yin daidai, wani lokacin suna yin ba daidai ba.
Ya Allah. To mutane su ma ma'auni ne ke.
Ahsantum, yaushe malami ya kasance yana karɓan ma'auni daga mutane?
Lalle fa abin mamaki.
Mutum zai zama mutum adi, zai yi kuskure, zai yi daidai.
Ƙwarai.
To amma a cikin shari'a ne zaka zo kana cewa in ka yi kuskure amma magana sai ka ce ai mutane su ma suna.
Zalikan nasu, inna lillahi, lalle akwai hadari.
In ma mun ce ba mutane yake nufi da su mutane na gari ba, to kilan yana nufin malamai ne ko menene. Amma dai yana so ya faɗi cewa abin da muke so mu ce shine ta tabbata shine yana yin wani bin ya kuskure, wani bin ya daidai. Sai ya ce ai wasu wani lokacin su ma mutane suna yi.
Malam, gashi ana mana ishara minti 1 zuwa 2 ya yi saura, ban sani.
Ahsantum. To yanzu ba sai mun kawo dukkanin saurin matanin ba. Daga cikin abubuwan da ake malaman rijal suka yi magana a kan shi, wato akwai wasu masail na shar'iyya bai san su ba, wanda kuma wannan magana in aka koma aka duba littafin Haliyatul Auliya, za mu ga a juz'i na 2 shafi na 353 akwai wannan magana din cewa akwai wasu hukunce-hukuncen shari'a amma bai san su ba. Sannan kuma babban abin da ya fi muni shine da zai rasu ya yi nadama, har yake cewa ina ma an yi mishi bulala na wasu hukunce-hukunce da ya ba da a rayuwar shi. Matanin yana cewa a wannan matsalan malamai ma ijma'i suka yi, ba wai mujarradin sun magana ba ne. Ajma al mu'arrikhuna ala ruwayati khabar buka'i Malik fi marad mautihi. Wato malamai sun yi ijma'i akan ruwaito kukan da shi wannan Malik bin Anas yayi a lokacin mutuwan shi, wa qauluhu, da abin da ya riƙa faɗi, laitani julittu li kulli kalimatin takallamtu biha fi hadha al-amri bi sautin. Ina ma dai a ce an yi man bulala akan kowace mas'ala da na yi magana a kanta wadda ta kasance ba daidai ba. Wannan shine Malik bin Anas, wanda yana daga cikin maruwaita wannan ruwaya din wadda aka karɓo daga wadda take maganin cewa wannan waƙiyan ta faru ne dangane da Khalifa Abubakar.
To Allah ya tsare mana.
To amin malam.
Insha Allah malam, muna godiya. Insha Allah bisa duka alamu za mu tafi rufe shi wannan shiri kenan. Insha Allah muna godiya. To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na da aka fidda ma wannan fili kenan. Muna fatan za ku tarbe mu a zama na gaba domin ci gaba da shi wannan basi. A madadin ne na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban bakonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.